Kin san abin da yasa na miki wannan tambayar? Yawanci mutane ne, al'ummar mu ta musamman ta arewaci, suna ma kallon mace a siyasa kamar wacce ba ta da kama kai, bai ma kamata a ce mace ta shiga siyasa.
Ya fahimta ta ga mata a siyasa, shi ko ina da kika sani akwai nagari, akwai na banza. Kuma ba siyasa ba, ko me za ka yi, kai kake riƙe wa kanka mutunci da martabarka da kimanka, sannan mutane su ganka da wannan mutuncin da martabarka da kimanka. Sannan kuma a miki kallon wani abu, ai sai bango ya tsage kadangare yake samun wurin shiga. Duk inda kika ji an miki wani kallo ko an miki wani fassara, fuska aka gani ko kai ka ba da dama aka maka wannan kallon. Amma ko me kake a kowace irin sana'a, yau ko mace fita kike ki kasa ruwa a bakin titi ki sayar, ke ki za ki tsara mutuncin ki, waɗannan mutanen da suke wa mata wasu fassara su kalle ki da wannan mutuncin. Mu yanzu kin ga a yau muna da commissioner women affairs, Hajiya Hauwa Ba Abubakar, mace ce. Muna da commissioner Ministry of Agric, Hajiya Mero Dr. Ahmed Mero Amshi, Dr. Mero Ahmed Amshi, ita ma mace ce. Muna da chairman na Fika Local Government, Hajiya Halima Kyari Joda Alkaman Gudu, ita ma mace ce. Muna da supervisors, councillors a kowane local government na ɗaya guda 17 mata. Kin gane? Sannan muna da mukamai kala kala kala, mata dai akalla muna da su sun kai guda 100 a jihar. Wallahi sai ma fi a gwamnatance, senior special assistant, special assistant, advisor. Duk inda kika ji an miki wani kallo ko an miki wani fassara, fuska aka gani ko kai ka ba da dama aka maka wannan kallon. Amma ko me kake a kowace irin sana'a, yau ko mace fita kike ki kasa ruwa a bakin titi ki sayar, ke ki za ki tsara mutuncin ki, waɗannan mutanen da suke wa mata wasu fassara su kalle ki da wannan mutuncin.